Muna kuma addu'a a jihohi irin su Kebbi, irin su Sokoto, irin su Zamfara, irin su Katsina, irin su Kaduna da wasu gurare. Duka muna addu'a, Ubangiji ya Allah, ka kai ɗaukinka wannan gurin. Masu tada wannan fitinar, idan za su shirya, Allah ka shirya su. In ba za su shirya ba, Allah ka yi maganinsu ya Allah. Kuma su sani za su gurfana a gaban Allah. Inda na ga wani lokacin har karbara suke, suna kabbara, sun san cewa akwai Allah, kuma babu inda Allah ya halatta musu wannan aikin. Babu inda Allah ya halatta ka kashe mutum ya yi noma ka ce sai ya biya ka haraji, ka ɗauke masa matarsa, ka ƙona masa gida. Babu wani jihadi a addini wanda ake yinsa da haka, ba a yinsa. Babu wani addini da ya zo da wannan. Na ga ku ji tsoron Allah, dukkanmu za mu gurfana a gaban Allah. Za ka yi ma Allah bayanin abin da ka aikata na kashe mutane da kai babu dalili. Za ka yi bayani. Allah ba zai bar kowa ba. Dukkanmu wallahi za mu mutu. Babu wani illa atir rahmani abdan, sai ya zo ma Allah yana bawa, ko babu wani sai ya zo ma Allah fardan, shi kadai zai zo ya tsaya. Saboda haka ku ji tsoron Allah wajen haɗuwa da shi ranar tashin alkiyama da kuke kashe masa bayinsa, ba abin da suka muku. Domin idan mutum ya ce da gwamnati yake fada, to ai bai kamata ya tsare talaka a hanya ba, ko bai kamata ya shigo gari ya kama talakan da baya mulki ba, ko ba haka ba? Mai talaka ya maka wanda shi ma fama yake da abin da zai ci, da ya za a iya rayu, ya zai iya jinya, ya ɗansa zai yi karatu, shi ma fama yake. Idan da gaske da gwamnati ake yin faɗan, to ai sai a je a samu gwamnati. Amma talakan da ya shiga motar kasuwa, wani ya kasa shiga motar kasuwar, ka zo har ƙauyensa ka tada shi, shi me ya sani ma akan mulki? Ba abin da ya sani. Kuma dan me zaka zo ka kama wannan ka ce kuma da gwamnati kake faɗa? Ah, wannan gwamnati ne? Talaka a gidansa, gidan zana, ka cinna ma gidan wuta, ya gudu, ka tsare shi, ka kama, ka shiga daji da shi, ka ce sai an biya ka. Gwamnati ne za ta biya ka kuɗin ko shi? Ai ka san ba da gwamnati kake faɗa ba, da kawai dai kana cutar mutane ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gurfanar da kai. Ka ji tsoron ranar da zaka gamu da Allah, zaka mutu. Ka ji tsoron wannan. Idan gwamnati ne, gidanta yana Abuja, ko ba a Abuja gidanta yake ba? Yawa. In kuma a jihohi ne, gidajen gwamnati suna nan ko? To sai ku je wurin, ku kama gwamna, ko ku kama 'yan majalisu, ko ku kama shugaban ƙasa. Amma talaka mai neman yadda za a iya ci ɗan wake, ka kama shi ka ce kana faɗa da gwamnati, a kana cutan talaka ne. Ba abin da talaka ya maka, shi ma fama yake a ƙasar. Wannan idan ka kashe shi, zaka gamu da Allah, zaka gamu da mai shi, don bawan wani ne. Kuma ka san wani da nake faɗa shine Allah, bawansa ne, kuma wallahi zaka gamu da shi tabbas. Ka kashe, idan ka kashe zaka mutu kai ma, kuma zaka zo gaban Allah. Kai ka sani duk jimawa, ko ba daɗe ko ba jima, sai ka mutu, kuma kiyama za ta tashi, kuma akwai hisabi. Bayan hisabi akwai shiga wuta ko aljanna. Na ga kai makanka fada, ka tuba daga abin da kake aikatawa. Wannan shine. An ce akwai akawun na mutanen Iman ko wanda suka tura daga Maiduguri. Kuma jama'a, gudumawa ce wanda za a bayar da tufafi da menene duka. Ina ganin Iman suna da abun nan ɗinsu a nan, wanda duk ya ga zai akwai sutura wadda ba zai iya bayarwa ba. Ni dai Allah ya sa na taho da wasu a mota, amma ni ban san ma cewa daga wajen wanki suke.
Sai suka gaya mun, na ce ku je ku ɗiba na mota na. Saboda haka kowa yana da abin da ya san ba zai amfani da shi ba na sutura, ka bayar, kuma da na yara da na manya da na mata, duka kowa ya shafa. Ga account ɗin Iman ɗin, number account, amma na Chad ne. Iman na Borno ne. Saboda haka idan ka sa kuɗi can zai tafi, ba nan zai tafi ba. An gane? Ga account ɗin shi ne 1010874188, Zenith Bank, Iman Borno. Kan gane? Islamic Medical Association of Nigeria, Borno. To, bari mu maimaita. Account number 1010 again, 874188, Zenith Bank, Borno. A sake maimaitawa? To, namban asusu 1010 har yanzu, 874188, Zenith Bank, Borno. Allah ya ba da ikon taimakawa. Maganar suturar nan tana da muhimmanci. Hadda ma abinci. Don komai, duk wanda ya ga abun ya san cewa kawai komai ya lalace. So hadda abinci. Wannan ba muna yin a masallacin nan ba ne, yanzu duniya tana kallon mu, duk wanda ya kalla a ko ina yake ya saka musu wannan taimakon. Ba wai sai a nan Gombe ba. Domin yanzu watakila wanda yake Bauchi yana kallon mu. Shekaran jiya na gama karatu a fada, na je na tsaya wani guni, sai na kira wani mutum yana Makka. Sai ya ce mu, "A malam, ka fita daga masallacin ne?" Na ce masa, "Eh, na fita." Ya ce, "Ai yanzu muka ga kayi addu'a an tashi." Saboda yana bin karatun ne. Ka gani, ban san yana bi ba, amma da yake na kira shi, ya ce wallahi yanzu har darasin kusan kalmar mu na ƙarshe sai da ya amfani da su. To saboda haka duk wanda ya kalla, yake kallon mu yanzu a duniya, wannan number na Iman ne na Borno, kana iya tura musu guduma. Don wani ba shi da